Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kebbi ya musanta jita-jitar yunƙurin ficewarsa daga jam'iyyar ta APC. Hadimin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba gaskiya ba ne zargin da ake yi wa gwamnatin Buhari na karɓo bashi domin farfaɗo da darajar Naira a ƙasar. Jam'iyyar PDP za ta gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa bisa ficewar da mambobinta ke yi daga cikinta. Wasu 'yan ta'adda sun hallaka wasu mutane shida a jihar Adamawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 30 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya musanta jita-jitar cewa yana yunƙurin ficewa daga jam'iyyarsa ta APC. Gwamna Nasir ya musanta raɗe-raɗin ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Gwamna Nasir ya bayyana jita-jitar a matsayin kalaman sojojin baka a siyasa. Gwamna ya ce shi cikakken ɗan APC ne kuma APC ce ta yi shi, a don haka ba zai fice daga cikinta ba. A cewarsa, a halin yanzu ya mayar da hankali ne wajen cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa jam'iyyar APC ga al'ummar jihar da kuma tallafawa manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma yin ayyukan da suka wato na raya jihar. Gwamnan ya bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin jita-jitar, a don haka ya buƙaci mutane da su yi watsi da ita. Jita-jitar dai na nuna cewa Gwamna Nasir tare da wasu gwamnoni uku na yunƙurin ficewa daga jam'iyyar APC tare da komawa PDP domin shiga haɗakar da ake shirin yi a zaɓen 2027 domin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Jam'iyyar PDP ta ƙasa za ta gudanar da wani taron gaggawa a gobe Talata bisa ficewar da mambobinta suke yi daga cikinta. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar na ƙasa ne ya bayyana shirin taron na wato shirin taron da wato taron gaggawa da jam'iyyar ke shirin yi a gobe a cikin wata sanarwa da ta fitar. Jam'iyyar za ta gudanar da taron ne domin tattaunawa kan yadda jam'iyyar ke fuskantar ficewar mambobinta daga cikinta tare da sauran wasu matsalolin cikin gida da jam'iyyar ke fama da ita. Sakataren riƙo na jam'iyyar Sitonji ya tabbatar da cewa za a gudanar da taron zartarwar jam'iyyar na ƙasa ne a birnin tarayya Abuja. Sai dai wata majiya daga kwamitin ta ce za a gudanar da taron ne domin samo mafita ga matsalolin da ke addabar jam'iyyar da kuma lalubo hanyoyin magance su. Babban ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya umarci da a rufe asibiti da wasu wato asibiti da suke ba bisa ƙa'ida ba da kuma haramtattun jami'an lafiya da wato jami'an lafiya da ke faɗin birnin tarayya Abuja. Babban mai taimakawa ministan a ɓangaren sadarwa, Lare Olayinka, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin tarayya Abuja a ƙarshen makon nan. Olayinka ya ce ministan ya bayar da umarnin ne a yayin da yake wato tsokaci dangane da mutuwar wata mata mai juna biyu, wato mai ɗauke da juna biyu, a wani asibiti mai zaman kansa da ke Durumi a Abuja biyo bayan yi mata aiki. Ya kuma bayyana cewa wato Wike ya ce yayi gargaɗi duk wanda aka samu yayi aiki ba bisa ƙa'ida ba kuma a haramta asibitin shi, a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Ya ce abin takaici ne a dukkan tsarin haihuwa kyauta na wato na tsarin a ce wato a cewarsa, ya ce abin takaici ne a duk da tsarin haihuwa kyauta na tsarin inshorar lafiya a birnin tarayya Abuja, amma har yanzu wasu matan masu ɗauke da juna biyu ba sa ƙoƙarin amfana da shirin. Ya ce A birnin tarayya Abuja marasa ƙarfi, ciki har da mata masu juna biyu, ana shigar da su tsarin inshorar lafiya kyauta, kuma hakan yana wato yana mai cewa kuma hakan yana ba su damar cin moriyar tsarin kula da lafiyar cikin sauƙi. A ƙarshe ya yi kira ga mata da su dinga yunƙurin amfana da shirin kuma su daina zuwa gurɓatattun asibitoci da haramtattun jami'an lafiya ke duba su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu labaran zai ɗora. Hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Bashir Ahmad, ya musanta zargin da Sanata Solomon Adeola ya yi wa tsohuwar gwamnatin shugaban Najeriya Buhari, wato tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari, na cewa ta karɓo bashin dala biliyan 400 domin farfaɗo da darajar naira a ƙasar. Hadimin na tsohon shugaban ya musanta batun ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. A cewarsa, kalaman sanatan ba gaskiya ba ne, inda ya ce babu wani rahoto daga hukumomin gwamnati da ke tabbatar da hakan. Bashir ya ce kamar yadda hukumar kula da bashi ta DMO ta fitar, zuwa watan Mayun 2023, jimillar bashin Najeriya ya tsaya ne a dala biliyan 108.3. Bashir Ahmad ya ƙara da cewa daga cikin wannan adadi akwai bashin waje da ya kai dala biliyan 43.2. Har ila yau kuma bashin cikin gida ya kai naira tiriliyan 49.9, wanda ya kama dala biliyan 61.1, wato 65.1, bisa sauyin farashin canjin dala a lokacin. Bugu da ƙari, ya ce daga lokacin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya hau kan karagar mulkin ƙasar a shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, lokacin da ya bar mulki, bashin Najeriya ya ƙaru da kimanin dala biliyan 44.5 ne kaɗai, ba dala biliyan 40 da aka ambata ba. Hadimin ya ƙara da cewa shekarun da gwamnatin Buhari ta yi an samu babban ci gaba ga ayyuka masu inganci kamar gina layin dogo, samar da sabbin jiragen ƙasa, ayyukan wutar lantarki, asibitoci, manyan tituna da gadoji a faɗin ƙasar nan. Bashir Ahmad ya shawarci 'yan siyasa da su dinga tabbatar da ingancin abu kafin tabbatar da shi, musamman wanda ya shafi al'umma. A yayin wata ganawa da manema labarai da Sanata Adeola ya yi, ya bayyana cewa gwamnatin Buhari ta karɓo bashin har zuwa wato bashi na dala biliyan 40 don farfaɗo da darajar naira a zamanin mulkinta. A nan kuma, wasu da ake zargi 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai wani hari tare da hallaka mutane shida ƙasa da mako guda a ƙaramar hukumar Hong ta jihar Adamawa. A wannan karo ma sun kuma kai wani hari a yammacin jiya, wato a yammacin ranar Asabar, zuwa ƙauyen Kwafe da duk da wato dukka dai a ƙaramar hukumar ta Hong a jihar. Ana kyautata zaton cewa maharan 'ya'yan ƙungiyar ta'adda ne, wato 'yan ta'adda ne na Boko Haram, wanda suka kai hari tare da hallaka mutane 10 cikin 'yan sintiri tsaro wato garin, tare da jikkata wasu da dama. Ɗaya daga cikin dattijai kuma jagoran garin ya shaida cewa sun rasa mutane 10 daga cikin wato sun rasa mutane 10 daga cikin haziƙan mutanen su, wasu kuma suna can ana ƙoƙarin tsiratar da rayuwarsu daga hannun 'yan ta'addan. Tuni aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti da a cibiyar lafiya ta gwamnatin tarayya da ke cikin garin na Hong don samun wato ɗaukin gaggawa, kamar yadda wani ɗan siyasa a garin mai suna Heli Anthony ya tabbatar. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV.
A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu cikakkun labaran.